Salamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar kashi na 16. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, bari mu waiga baya mu ga abin da ya faru lokacin da Aliyu ya ƙi zuwa ya duba Intisar a kan lokaci. Da daddare ƙarfe 9 Abba ya shigo duba Intisar, har lokacin Inna na falon su ba ta tafi ba. Abba ya shigo mata da firij da tsire da leda. Ya ajiye mata yana tambayar ta ya jikin, ta ce da sauƙi Abba na, sannan ta miƙe ta shige bedroom ta bar masa falon. Abba ya dubi Inna ya ce, nan za ki kwana ne kenan yau? Ta ce a'a, dama kai nake jira. Ka san iskancin da wannan ɗan naka ya yi mana yau? Abba ya shiru yana kallon ta, ta taɓa baki ta ce wallahi baka yi sa'an ɗa ba Bukar, shanya miya a nan ya gudu. 9,000 da kuka bashi sai wannan yaron Faruk ya zo ya duba ta kamar za ta mutu. Abba ya tsira mata ido yana kallon ta ya kasa cewa komai. Wallahi ko minti 10 ba a yi ba da fitar yaron ba ka shigo, tun safe ya ƙi barin gidan nan yana kanta. Gashi yanzu jiki alhamdulillah, yaron mutunci ne wallahi. Abba ya jinjina kai cike da takaici ya ce to shi kenan ya yi masa kyau. Hakan ya ga ya fi mishi alkhairi. Inna ta miƙe ta taɓa baki tana cewa ka raka ni ɓangare na. Ya ce to, sannan ya yi sallama da Momi ta rako su har bakin ƙofa tana ma Inna sai da safe. Ƙarfe 10 Haisam ya shigo duba Intisar. Momi ta ce kar da yi yanzu ka dawo Haisam. Ya ce wallahi kuwa Momi. Bai bar sashen nasu ba sai kusan ƙarfe 11 suna ta hira da Momi da Intisar da yanzu ba ta jin ciwo a ko'ina na jikinta. Da safe ita da Isan suka je gaida Abba, kamar ba ita ta yi ciwo jiya ba. Aliyu na zaune a falon kansa sunkuye bayan abban nasa ya yi mishi tatas. Intisar ta nemi gefe ta zauna ganin Aliyu duk sai jikinta ya mutu. Ta gaida Abba ya amsa da fara'arsa yana tambayar ta jiki. Ta yi murmushi ta ce Abba da sauƙi. Ya kalli Aliyun da har yanzu kansa ƙasa yake ta ce ina kwana yaya? Ya dago yana kallon ta idonsa ya yi jajir ya kau da kansa. Murya can ciki ya ce lafiya lau. Ta miƙe tana kallon Abba ta ce Abba sai an jima. Ya ce yauwa Intisar, kin dai sha magungunan ki dai ko? Ta ce eh Abba na sha. Ya ce to yayi kyau, sannan suka fice. Aliyu ma ya miƙe yana kallon abban nasa ya ce Allah ya wuci zuciyarka Abba. Abba ya ɗauki kuɗin da Aliyu ya ajiye masa ya watsar masa da su ya ce na ce ka je da su ba ma buƙata. Aliyu jim ya yi sannan ya ce ka yi haƙuri Abba, ita ma ƙanwata ce, babu yanda za a yi na karɓi kuɗi wai don zan yi tiritin ɗinta. Na gaya maka dalilai na na yin hakan, kuma bayan haka ma na bi ban samu na yi tiritin ɗinta ba. Abba ya dalla masa rara ya ce dalla can banza, ina ruwana, ina ruwanka da uwar taka. Da har za ka yi hakan wai saboda ta ji daɗi, wai kai mai uwa ko? Ka burge uwarka amma kuma ka zub da kimarka a idanunmu, kai ko kunya ma baka ji ba, wawa kawai, fita ka bani waje. Aliyu ya juya jiki ba ƙwari ya bar falon. Da yamma ranar Ummi ƙanwar Faruk ta zo duba Intisar. Yayan nata ya ajiye ta sannan ya wuce. Sun jima suna hira da Intisar da Zainab kamar dama can sun saba, sannan suka kai ta gun Inna. Inna ta rasa inda za ta sa ta don farin ciki. Tsaraba ta haɗa mata lokacin da Faruk ya kira ta wai yana waje don ba zai shigo ba. Momi ma ta haɗa mata nata abin arzikin sannan Intisar ta rako ta. Dan Zainab tuni Hajiya ta aika Khadija ta kira mata ita. A bakin gate suka ga Aliyun a zaune fuskar nan tashi babu alamar rahama. Ummi ta gaishe shi ya ɗago kai yana kallon ta fuska ɗaure ya ce lafiya. Intisar ma ta gaida shi gabanta na faɗuwa. Ya banza da ita har suka fice. Ummi ta juya tana kallon ta ta ce waye wannan kuma? Intisar ta ƙirƙiro murmushi ta ce babban yayanmu ne. Dan ita yanzu tunanin yadda za ta shiga gidan yana bakin gate ɗin take. Har bakin motar Faruk ɗin Intisar ta raka ta suka yi sallama. Faruk ya kashe mata ido ya ce sai na kira ki baby na.
Ta da kanta da sauri tana murmushi ta bar wajen. Ya ja motar suka wuce. Ta kasa shiga cikin gate ɗin, ta tsaya a waje har wani ɓari jikinta yake yi don tsoro. Shi ne abin da ya faru har ta sume mai. Ɗago ta momi ta yi tana kallon ta ta ce, "Jikin ne, Intisar?" Ta girgiza kai ta miƙe da ƙyar ta ce, "A faɗuwa ne." Bedroom ta shige, momi ta bi ta da kallo. Ta kasa cewa komai, tausayin ‘yar ta ya cika ta, ita ta ma rasa abin da ke damunta. Washe gari da ciwon kanta tashi, amma bata bari momi ta gane ba don ba ta son tana ɗaga wa uwarta hankali. Faruk ya kira ta da safen yana tambayar jikinta, ta ce ya yi sauƙi sosai. Tare da Abba Ali ya shigo falon nasu wajen ƙarfe 9, lokacin inna na nan zaune don tun ƙarfe 7 ta iso sashen nasu da kununta da ƙosai ta kawo ma Intisar. Isan ta rungume abban nata ya daga ta sama yana cewa, "Ya kike, momi na?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya dubi Intisar yana murmushi ya ce, "Ya jikin Fatima?" Ta yi murmushi ta ce, "Da sauƙi, abbana." "To Allah ya ƙara sauƙi, kina shan magani dai ko?" Ta ce, "Eh abba, ina sha." Ali ya nemi waje ya zauna yana sata kallon momi da ke zaune tana ninke kayan Isan. Ba tare da ya kalle ta ba murya can ciki ya ce, "Ina kwana?" Ta kamar bata ji shi ba. Ya taba baki ya gaida inna, inna ma ta yi masa banza. Ya dake yana duban Intisar ɗin ya ce, "Ya jiki?" Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Da sauƙi." Sannan ta ce masa, "Ina kwana?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau." Ya sa tana kallon abban shi da ke kallon TV ya ce ba tare da ya kalle ta ba, "Kwaso mu magungunan da yake sha na gani." Ta miƙe jiki ba ƙwari ta shiga bedroom ɗin ta kwaso mishi magungunan da Faruk ya bata. Ta durƙushe ta zube su a gabansa. Inna ta taba baki tana cewa ko uban me zai yi da su idan ba gulma ba. Bai tanka mata ba ya shiga dudduba magungunan ya cire guda biyu a ciki ya ce, "Ki ajiye wannan, kar ki sha." To kaɗai ta ce. Inna ta yi karab ta ce, "Akan wani dalili? Ka fi sa sanin aikin nasa ne malam, da Allah kwashi magungunan ki ki maida ki rabu da wannan gwantalallen." Dariya ma abin ya ba Aliyu, Abu ya dube shi ya ce, "Saboda me za ta ajiye su?" Ya shafa kanshi ya ce, "Saboda aikinsu kusan iri ɗaya ne gaba ɗaya. Dama zan ƙaro mata wasu ne, shi yasa na ce ta ajiye su." Abba ya ce, "No, ka bari ta gama su tukunna sai ka bata wanda za ka bata. Shi ma ya san abin da yake yi ai yaron." Ali ya shiru bai ce komai ba, inna ta kalla masa rara ta ce, "Munafikin banza kawai. Idan ya ga ubansa ya dinga yi kamar na Allah." Ali ya miƙe yana kallon abban ya ce, "Abba, zan wuce clinic sai na dawo." Inna ta ce, "Ka ji maƙaryacin banza, cewa za ka yi, za ka je kantali, kai ɗin aiki kake zuwa?" Ya taba baki bai tanka mata ba ya ɗan kalli Intisar ɗin. Ya watsa mata rarar tsana ya ce, "Allah ya sauƙi," ya juya ya fice. Suna tsakar gida gaba ɗayansu, Intisar na sa ma Rahama Rani a hannu da yamma. Su Hajiya da Umma an je gidan suna, Momi na can ɓangaren Inna, Haisam da abokin shi Sadiq suka shigo gidan. Dukansu suka gaida su, Sadiq ya dubi Zainab ya ce, "Zainab, ya garin?" Ta galla masa rara ta ce, "Ka ji da shi malam." Ya dariya suka wuce ciki da Haisam yana sata kallon Intisar da tunda ta gaida su ba ta sake ɗaga kanta ba. Sadiq ya duba Haisam bayan sun shiga ciki ya ce, "Wace ce wannan yarinyar don Allah?" Haisam ya rare shi ya ce, "Ita Intisar ɗin ce, ba ka sani ba." Sadiq ya ce, "Wallahi ban ma taɓa ganin ta ba." Haisam ya murmushi ya ce, "Ƙanwata ce, ‘yar wajen momin Isan ce." Sadiq ya ce, "Wow, amma yarinyar ta yi sosai." Haisam ya ‘yar dariya bai dai ce masa komai ba. Sadiq ya ce, "Na ga ba ka son maganar, ko dai kana ciki ne?" Haisam ya harare shi ya ce, "Ƙanwar tawa?" Sadiq ya ce, So sai aka ya babu aure a tsakaninku ko me kake nufi?" Haisam ya yi murmushi, Sadiq ya ce, "Eh Allah, idan dai babu komai tsakaninku ni kam ina ciki. Yarinyar ta yi wallahi." Haisam ya ce, "Kunyar ta nake ji ne Sadiq, amma ba zan ɓoye maka ba, santa ya wahal da ni fiye da yadda kake tunani, amma babu yanda zan yi, ni kam na haƙura na kuma ɗauke ta a matsayin ƙanwa ne." Sadiq ya kalla masa rara ya ce, "Amma kai wani banza ne, wannan ai zancen banza ne kake min." Haisam ya ce, "To ya zan yi, Sadiq?"
Tunkarar ta za ka yi kawai ka gaya mata kana son ta, kaga sai a yi tuwo na maina dakan ɗaka shikar ɗaka. Kar ka bari yarinyar nan ta wuce ka, za ka yi babba asara. Haisam ya yi murmushin takaici ya ce ai lokaci ya ƙure, ni nan ba ni na ƙyale ta. Ba ta kula samari kuma yanzu haka akwai wanda zai aure ta, kuma akwai alaƙa ta abokantaka tsakanina da shi. Abokina ne yanzu haka. Sadiq ya tsaki ya ce shashanci, ni kuwa zan shigar da kaina na ce ina son ta, ka tsaya ka gani. Haisam ya ce no, kar ka ce haka please, ba zan iya yi wa Faruk haka ba. Sadiq dai bai ƙara tanka mishi ba suka gama abin da ya kawo su, suka je masallaci suka yi sallar magariba sannan suka yi sashen inna. Har lokacin jikin Haisam a sanye yake, ba su bar wajen inna ba sai kusan ƙarfe 8:30. Sadiq ya shiga ya gaida Hajiya da Umma sannan ya baro Haisam a falon Hajiya ya ce yana zuwa. Zainab Sadiq ya kira ya ce ta je ta ce da Intisar Haisam na kiranta don kar a ce shi ne ta ki fitowa. Ta ce Haisam ai yana falon, ya ce ki yadda na ce mana. Suna fitowa tsakar gidan Intisar ta fara tambayar Zainab ina ya Haisam ɗin. Zainab ta nuna mata can kusa da wata fulawa inda Sadiq yake a zaune. Ta ƙarasa wajen ta ce gani a Haisam. Ta faɗi tana ƙoƙarin zaunawa kan wani dakali. Suna haɗa ido da Sadiq ta yi saurin miƙewa tana kallon shi. Ta juya a fusace gun Zainab amma tuni Zainab ta yi gaba tana dariya don ta gano Sadiq ɗin. Intisar ta juya za ta bar wajen ya saurin shan gabanta yana cewa haba ƙanwarmu, ni ba yanki ba ne da har. Ta yi tsaki ta ce ka bani waje malam, ina da abin yi. Ta katse shi ya yi murmushi ya ce to na ji, ba zan ɓata miki ba amma sai kin zauna sai mu yi magana. Ta yi masa wani irin kallo ta ce don Allah ka bani waje na wuce, ni mamata ba ta san na fito ba. Ya shiru yana kallon ta sannan ya ce Faruk ya riga ni ko? Directly ta ce mishi eh. Ya murmushi mai sauti ya ce to kika san ikon Allah. Ta watsa masa rara ta ce ka yi haƙuri ka bani waje na wuce. To idan Allah ya ni ne mijinki fa. Za ta yi magana ta ji an fusko ta ta baya an juyo da ita tsorace ta yaya Aliyu. Marin da ya kai mata ne ya sanya ta kasa ƙarasawa. Ransa ɓace ya fara magana ke dan uwarki baki da aikin yi sai tara mana samari a gida. Wannan gajen ya shigo wancan ya shigo. Kin maida mana gida kamar hotel. Cikin gidan nan uban wa cikin gidan uban wa kika ga yana shigowa da samari sai ke tatacciya mara kunya ko? To daga yau na sake ganin ki da wani shege a tsaye a gidan nan. Tura sa ta yi da ƙarfinta har sai da ya yi baya don bai tsammaci hakan ba. Ta koma baya tana kallon sawaye na sintiri a fuskarta ta yarfa hannu cike da takaici tana magana. Ni me na tsare maka a gidan nan ka gaya min don Allah. Kullum sai ka cuce ni ba tare da dalili ba. To ka sani wallahi sai Allah ya saka min. Ka ce ba ruwanka da harkana, ba ruwanka da lamarina, to ina ruwanka da samarin da nake tarawa? Ka fita rayuwata don Allah don Annabi, ka rabu da ni ka ƙyale ni. Ban tsare ma komai a gidan nan ba, to kawai ni ka ƙyale ni na yi rayuwata. Ta ƙara fashewa da kuka ta juya da gudu ta bar wajen. A tsaye Aliyu ya tsaya yana kallon Intisar ransa a jagule, kansa ya dinga juya mishi ya firfito da ido cike da mamaki. Kansa na sara mishi ya dafe ya dafe, maganganunta na dawo mishi a kai. Sadiq da ke tsaye cike da mamaki yana kallon su ya masa duban wulaƙanci sannan ya ce to ka ji dai malam. Ali ya juya cikin ɓacin rai ya cakume shi da ƙarfi yana cewa ka ce me? Haisam ne ya ƙaraso da sauri don dama yana tsaye yana kallon duk abin da ke faruwa ya fuske yayan nashi daga rikon da ya wa Sadiq da ke ta tuntsura dariya kamar wani zautacci. Ali ya tsaya na wuce yana kallon sa kamar kirjinsa zai yi magana. Sadiq ya kalli Haisam yana dariya sosai ya ce wannan ɗan uwan naka yana buƙatar zuwa asibitin mahaukata domin a duba ƙwaƙwalwarsa da gaggawa. Da Haisam bai ja Sadiq sun fice daga gidan ba, da ba ƙaramin tashin hankali za su yi da Aliyu ba, barin ma Aliyu na jin haushin Sadiq ɗin. Tun daɗewa dama ba shiri suke ba. A fusace kawai ya tashi ya yi sashen su Intisar ɗin kamar wani zaki ya kasa daina tuno kalaman nata.
Sai uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.